Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu tare mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau masu kallon mu, za mu tattauna akan wani abu mai muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Za mu kallace shi, muhimmancin shi da kuma yadda zai iya taimaka wurin bunƙasar tattalin arzikin arewacin Najeriya. Yau za mu tattauna ne akan muhimmancin itace ga bunƙasar tattalin arzikin arewacin Najeriya. Kuma kamar da muka saba, mun taho ko kuma mun gayyato wani shehun malami a mai suna Professor Abubakar Bello Gwaram, wanda ya kasance malami ne a sashen gandun daji da muhalli na Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Professor, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
A cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a cibi.
Assalamu alaikum.
To masha Allah. To Professor, idan muna magana akan itace, yau za mu tattauna ne akan itace. Kamar na faɗi, kowa san muhimmancin itace ga rayuwa ta ɗan adam. Yi mana bayani, shin idan aka ce itace, menene waɗanne ne itace da kuma ɗan muhimmancinsu?
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, na muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan maudu'i ko kuma wannan topic da shi Honorable Altine Basakwace ya yi tunani a yi magana akan shi, maudu'i ne ko kuma wani abu ne mai muhimmanci a rayuwa. Idan ba mu mance ba, amfanin icce ana iya kallon shi tun lokacin da aka fara halitta, halitta ta farko.
Masha Allah.
Ubanmu Annabi Adamu
Alaihi salam.
Alaihi salam shine wanda ya fara amfani da icce, kuma ya tabbatar da cewa icce na da amfani. Lokacin da aka fitar da shi, wannan sanannen dai tarihi ne. Lokacin da aka fitar da shi daga aljanna, ya ɗebo ganyen itace ya sa a gaban shi don samar da sitira. Sannan bayan wannan, bayan ya haɗu da ita Hawwa'u, suka samu 'ya'ya, kacokan sun rayu a kan itace. Itace, 'ya'yan itace suke ɗebowa suna yin abinci da shi har lokacin da suka gano kimiyya da kuma fasahar tsayawa a kula da wannan itace a kusa da su. So wannan ya nuna mana itace ba sabon tarihi suke da shi ba. Daɗaɗɗen tarihi ne tun lokacin halitta ainihin ubanmu. Wannan amfanin na itace bai tsaya can kawai ba. Ya gangaro har wannan lokaci da muke magana da ku yanzu. Kuma har fiye da, I mean, har wuce wannan lokaci. Amfanin icce ba zai ƙare ba sai idan babu rayuwa. Eh? Wannan yana da kyau mutane su sani. Rayuwa an halicce ta ta rayu tare da icce. Icce amfanin shi, idan za mu tsaya mu dinga zanawa, wato za mu ɗauki dogon lokaci ba mu ƙare ba.
Tabbas.
A taƙaice, misali icce wanda yake ƙaƙƙarfa, ingantacce, masana sun gano yana iya samar da iska da ɗan adam ke shaƙa ga mutum 10 har zuwa tsawon shekara.
Icce guda.
Icce guda. Saboda haka ashe rayuwa za ta yi wahala idan babu icce. To idan muka kalli wannan maudu'i na tattaunawa, wato amfanin itace ga abin da ya shafi bunƙasa tattalin arziki.
Lalle ne, tabbas ya inganta. Masana sun yi bincike, sun gano itace na da amfani musamman ga abin da ya shafi bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Domin a me ake nuhi da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa? Wannan yana da ma'ana ta samar da dawwammamen ci gaba ga abin da ya shafi jin daɗin ɗan adam a bayan ƙasa. Shi ake nuhi da bunƙasa tattalin arziki.
Na'am.
Yawwa. So wannan idan muka ƙara gaba za mu ga wasu shehunan malamai sun yi aiki akan wannan. Kuma sun gano akwai hanyoyi da ake bi a auna ci gaban ƙasa ga abin da ya shafi tattalin arzikinta, musamman in aka yi la'akari da yin amfani da itace ko kuma albarkatun itace. Na farko, ma'auni na farko shine 'yan ƙasa da yake a nan muna la'akari da arewacin Najeriya. Arewa, kamar yadda su mai girma shugaban amin Sardaunan Sokoto suka bar wannan legacy ko? Duk wani icce da ka gani a nan arewa wanda yake za ka tunanin cewa ya fi shekara 50, to Sardauna na da hannu a wurin dasa shi.
Wurin kawo shi.
Wurin kawo shi da dasa shi. To ma'auni na farko shine samar da aikin yi. Samar da aikin yi ga 'yan ƙasa, ga 'yan arewan Najeriya. Shine ma'auni na farko wanda za a gani ga hili a ce arewa ta ci gaba ta fannin tattalin arziki, musamman ga abin da ya shafi yin amfani da albarkatun itace. To wannan ma'auni, gaskiya magana shine mu haɗa mu kanmu gaskiya. Wannan ma'auni muna da matsala a daura da wannan ma'auni. Saboda mi? Saboda za ka taras in an ce samar da aikin yi, to muna da fa yara waɗanda sun ƙare jami'o'i, amma har yau da ake magana a sashen gandun daji ba a ɗauke su aiki ba. Eh? Suna nan suna yawo. To sannan kuma matsala ta biyu shine kuma wannan ba Sokoto ba, Kaduna ba, ba Kebbi ba, ba Zamfara ba, kusan duk arewacin Najeriya muna da wagga matsala.
kusan duk arewacin
To sannan yana da karamci ƙwarai mutane su fito da dubarun da za su samar ma kansu aiki.
Su kansu.
Su kansu. Don dama hanya biyu ne. Ko dai gwamnati ta ɗauke ka aiki domin ƙila ƙwarewar da kake da ita a wannan fanni, ko kuma kai in babu aikin gwamnati kar ka zauna kara zube, ka fito da wata hanya wadda za ka shiga wannan aiki na aikin gandun daji ko kuma bunƙasa albarkatun itace yadda kai za ka rayu da kanka. Wannan misalai suna nan da yawa.
Shehun malami, a nan zan so in tambaye ka, kawo maganar cewa Sardauna duk wani icce ko kuma gandun daji da aka gani wanda shekara 50 za ka ga ya hito ya samu tushe daga zamanin Sardauna wurin shuka shi ko samo shi da sauransu, da kula da shi.
Da kula da shi, Samo shi da shuka shi da kula da shi.
da kuma Kula da shi. Gandun daji, za mu so shin ya gandun daji ya ake kallon ko kuma a tarihin gandun daji a arewacin Najeriya?
To wannan yana da tarihi mai tsawo. Lokacin da Turawa sun ka shigo
Suka fara zuwa,
suna da tasu buƙata ta kansu. Sai suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun ciwo kan gwamnatin Najeriya a wannan lokaci ta ba su dama su kewaya su ga ina ne itace suke waɗanda za su biya buƙatunsu na ƙasashensu.
Na ƙasashen su ta.
Sai sun ka kewaya, sun ka kewaya ciki da wajen wannan ƙasa. Ko da yake kila ba a cewa waje, suka kewaya dai ko ina. Kusan shekara 30 sun ka ɗauka suna kewaya, suna awo, suna safiyo.
Shekara 30 suna kewaya don ɗaya su gano
suna safiyo su gano ina ne itace suke waɗanda ka adda amfani gare su.
Gare su.
To da sun kai wannan, an kai marking ɗin wurare waɗanda itace masu amfani gare su yake. Sun ka dawo sun ka ce to yanzu abin da za a yi shine kada a koma taɓa waɗannan wurare. To wannan natural forest su ne gandun daji na asali.
Su ne gandun daji na asali.
Misalansu a nan arewacin
Misalansu kaman nan arewa ba su da yawa. Amma a wannan lokaci yana iya safi wannan ya gano buƙatuwar a haɗa da ƙila gundumi, wanda yanzu wannan tarihi ya shahe. Amma mafi yawancin wurare waɗanda adda mahogany, maɗaci da iroko da sauransu, su ne sun ka gano, sannan sun kai marking ɗinsu.
Maɗaci.
To amma Yawa, da kudanci da kuma Middle Belt.
A kudancin Najeriya. Tsakiyar Najeriya.
Amma wannan lokaci sai suka ga cewa in suka fara ɗiban su, to ba zai ishe su ba. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, bari a sa reservation phase, a kula da su, kada a taɓa su. Reservation ma'ana ka a taɓa su, A bari su ƙara bunƙasa.
Ka a taɓa su.
To sai an ka ba da wannan dama, shi ma ya ɗauki kusan wasu shekaru 30. To sannan ne sun ka zo sun ka nemi yardar gwamnatin tarayya cewa suna son su fara amfani da wayannan Itacen wanda an riga an keɓe su.
Ta wannan itacen nan.
Sai sun ka fara amfani da su. To wannan magana ce ta fara amfani da su ta kawo mu har yau.
To wasu da muka gani sabbi waɗanda aka yi, misali in ka diba wajajen Jos, wurare dai da yawa.
Kwarai da gaske. To sai tarihi yana maimaita kanshi. Wannan lokacin da suka samu wannan dama na ɗibar wa'yanga itace ko saransu, sai aka waye gari aka ci gaba da sara ba ƙaƙƙautawa. Sai aka lura da cewa fa an yi wata ɓanna wadda dole ne a ɗauki mataki.
Akwai matsala.
An yi wata ɓanna wadda dole ne a ɗauki matakin mai da itacen gada an ka sare. Kuma saran gada an kai da yawa ba wai nan cikin gida an kai amfani da su ba, waje an ka ɗauke su.
Turai.
To sai gwamnati ta gano cewa akwai buƙatar yanzu ta shigo cikin abin da ake ce ma development phase. To shi ya kawo buƙatuwar dashe-dashen itace wanda gwamnati ta shigo da shi, tare da an samu goyon bayan Bankin Duniya, an samu goyon bayan wato wasu ƙungiyoyi masu tallafawa ga ci gaban ƙasa. Sannan ne aka fara dashe-dashe. Wannan shine ake cewa plantation. Wannan in ka je, musamman in ka je kai tattaki zuwa ɓangaren Jos, wani wuri da ake cewa Nimbiya, to na daga cikin area da aka himmantu ga dasa itace. Sannan nan arewaci akwai jihohi 11 ko wani abu da ya kama da haka ko 19 kai, tunda jihohinmu na arewa 19 ne.
19 ne yanzu.
To su ma an aiwatar da wannan ayyuka na dashe-dashen itace a wannan yanki, wanda wasu sun yi nasara, wasu kuma ba su yi nasara ba. So wannan shine tarihin ainihin gandun daji a taƙaice. A ga wannan kila lokaci bai ba mu dama mu fayyace komi da komi.
Gaskiya ne. To su menene domin ka yi bayani akan muhimmancin icce ga rayuwar ɗan adam shi kai ne gaba ɗaya, inda ka nuna cewa ɗan adam ma bai iya ma rayuwa ba da shi ba.
Eh, na'am.
A waɗannan gandun daji, to menene muhimmancin su ga al'umma da kuma tattalin arzikinsu?
Yawwa. Ina jin kamar kila sai mun kasa abin kashi biyu. Don bayanin da mun ka ɗauko na da ya shafi kawai tattalin arziki, yana da kyau mu ɗan ce wani abu. Mun yi magana akan samar da aikin yi. Don in an ka samar da aikin yi ga ɗan ƙasa, ya zama yana da bugun gaba da yana da wani abun da kuɗin shiga ke shigo shi. To wannan zai samar da dawwammamen ci gaba ga abin da ya shafi jin daɗi ne.
Shi kai ne.
Shi kai ne. Ko ba haka ba?
Na'am.
To wannan kenan. Na yi bayani cewa aiki, gaskiya samar da aiki ya karanci.
Ya zama matsala yanzu.
Amma yaranmu wanda mun yi aiki tare da su, in ka lura sun shiga cikin harkar kasuwancin reno da kuma sai da iraruwan itace. Da yawan su yanzu sun yi kuɗi. Ni da a professor yanzu ɗaya daga cikinsu duk ban iya gasa da shi.
To kai kana can
Ga abin da ya shafi harkar naira da kwabo. To wannan kaga ya samar ma kansa aiki, sannan kuma ya samar ma al'umma wasu daga cikin dangin shi da makusantan shi aiki.
Haka ne.
Ina son mu yi amfani da wannan dama mu yi bayani akan wato wani hoɓɓasa da shi Honorable Altine Basakkwace
Shi kai ne.
Yes, ya yi saboda tunanin kila abin da zai biyo baya ko kuma za a samu can gaba. Ya samar da Kadada mai faɗi wanda yake ya yi tanadin yadda za a reni iraruwan itace na kowane irin kalan ice. Domin mi? Domin wannan taimakawa hoɓɓasan jiha da kuma arewa ga ta gancewa ta samar da wannan itace wanda amfaninsu ya yi a ƙirga. Duk wanda ya kama hanya kafin ya isa Kajiji zai ga wannan gona, ba wai wani maganan sharholiyan magana ba ne ko kuma tatsuniya ko na ba, a'a, gani ya kori ji. Mutum ya kama hanya kafin ya isa Kajiji yana ganin wannan katafariyar gona wanda yake ni na zo wurin nan kuma abin ya ƙayatar da ni. Abin da nake kira da babban murya shine tun daga matakin jiha har matakin local government a yi ƙoƙari a zo a gan shin abin da muke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sannan a tallafa ma wannan huɓasa, wannan himmantuwa da ya yi ga ainihin wannan aiki na renon da kuma samar da iraruwan itace ga jiha, kuma ba jiha Sokoto ɗaya ba, har da Zamfara, har da ainihin Kebbi in suna da buƙata. Wannan tanadi da aka yi hakika zai samar da aikin yi, zai samar da ainihin ingantaccen yanayi ta hanyar shuka wa'annan itace da aka tanada ko kuma da za a tanada. So wannan akan aiki kenan. Ma'auni na biyu ga abin da ya shafi yin amfani da albarkatun itace don bunƙasa tattalin arziki. Muna rena sana'o'in da muke da su na gargajiya. To ba abin renawa ba ne.
Gaskiya ne.
Suna taimakawa ƙwarai wurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Don inda duk ɗan adam a matsayin shi na ɗaiɗaiku, a matsayinsu na ɗaiɗaiku sun ka samar da ci gaba ta hanyar kuɗin shiga, to za a ga aiki ya rage ma gwamnati. Wasu abubuwa da yawansu za su iya yin su. Wannan ina son in gabatar da ko kuma in yi bayani akan abin da ya shafi ƙananan sana'o'i waɗanda ya kamata mutane su himmantu a kansu domin bunƙasa tattalin arzikinsu su da kansu. Mutum zai yi mamaki. Misali kila an kai magana da yawan wayan ga abubuwa da zan yi bayani yanzu sun zama abu masu tsada saboda babu su.
Gaskiya ne.
An sare itacen. Amma da mutum zai ɗauki matakin yin sana'a akan abin da ya shafi kuka.
Kuka. Wagga wadda da wuri ko ina ga ta nan cikin ƙauyukanmu.
wadda ake yawa Wadda ake kaɗi a gida, a kusan kowane gida, da kuma kwame.
Na'am.
To ba ƙananan kuɗi mutum zai samu ba.
Gaskiya ne.
Sannan akwai man aduwa. Wannan Aduwa dai da muka sani.
Aduwa.
Aduwa ta kasance ita ce mafi jimirin itace a hamada.
Aduwa wagga mai kaya.
Kwarai da gaske. To ana wannan 'ya'yan nata ana samar da mai gare su. Sannan akwai ƙasa wadda Arab speaking country wanda ita ta bunƙasa wannan aiki na hitar da mai na aduwa.
Ƙasashen Laraba.
Kwarai da gaske. Na hidda mai ga wannan aduwa ɗin. Kuma ta samu kuɗin shiga wanda yake na manta in kawo muku alƙalami abinda suke iya samu duk shekara ga hanyar samar da man aduwa.
Shi kawai. Kamar dai wanda ka san ana ta ana samu kuɗi akan hetur.
Shi kawai. Kwarai da gaske. Ga man dogon yaro.
Na'am.
To sannan akwai kunnuwa, gari da man zogale. Yanzu in ka zo kasuwa za ka ga, ko kasuwan nan Sokoto ko Kaduna ko Kano ko ina, za ka ga sashen wayanda masu sai da wayannan kayayyaki suna da man zogale.
Gaskiya ne.
Man zogala amfanin shi yawa gare shi, ba sai mun tsaya wannan ba.
Na'am.
Sannan za ka ga wasu suna sai da taura, sai ga kaman ba wani abu bane.
Gaskiya ne.
Taura.
Na'am.
Da goriba, da giginya, da ɗunya, da kaɗe, da magarya, da kurna, da kaɗar rini.
Haka.
Ana samun kaɗa daga rini. Sannan daddawa da akurin ɗorawa. Kila kun san yara ba su san akuri ba.
Gaskiya ne.
So sannan akwai gawai, akwai tsamiya, akwai bugaruwar rini wanda majema ke rini.
Ke amfani da ita haka.
Akwai gawasa, akwai kaiwa, akwai agwaluma, akwai itacen makamashi, akwai abincin dabbobi, akwai magunguna, mangwaro, gwaiba, lemu, gwada da itacen ruhi da kuma itacen da ake shinge da su. Wannan kaɗan daga cikin ƙananan sana'o'i. Idan mutane za su himmantu ga wayannan 'yan ƙananan sana'o'i, ana ganin su ƙanana, to mutum Lokacin da ya shiga ciki ya saba da wannan sana'a, zai ga ya samu kuɗin shiga masu ƙarfi.
Shehu Malami, ni haka tuno min da lokacin da ka dawo magana su kayawa, su dunya, su gawasa da sauransu da sauransu. A can da a ƙauye inda muka taso, waɗanda abubuwa kusan kullum muna cin su. Har dai ya faɗo yanayin lokacin da don kowane ice yana akwai yanayin da lokacin da ake samu ne.
Ake samun shi.
To wai mi a ƙalubalen da ake samu ya kasance waɗanda abubuwa yanzu da ka faɗi, da duk muna ganin su muna cin su, amma yanzu wani yaro bai ko san waɗanda abubuwa da ka faɗi.
Ƙwarai da gaske.
Waɗanne ƙalubale ne?
Eh, ƙalubale ne na rashin taskai da rashin kula. Har muna nan mun waye gari mun rasa su. An sare gandayen daji, an sare itatuwa masu muhimmanci. Yanzu za a baka aiki a ce Sokoto, jihar Sokoto, inda ba ka yi kudancin Sokoto ba, a ce ka samo iccen ɗoruwa, yana da wahala gare ka.
Gaskiya ne.
Eh, to duk an sare wannan itace domin biyan bukatu na yau da kullum, ba tare da la'akari da illar su wadda za a iya cimma nan gaba, wanda yake gashi yanzu mun zo mun cin mata.
gobe mi zai faru,
Saboda haka rashin taskai ne a ce an bari duk wannan abubuwa. Da tarihi ya tabbatar da nan birnin Sokoto wato gandun daji ne mai kauri, ingantacce. To sai yau gashi babu komai wajen nan.
Na san akwai anguwa nan Sokoto ana ce mata Gandu.
Gandu, yauwa. To duk wannan asali ne. Saboda haka sare itace ba karamar illa yake da shi ba, wanda yake shi ya haifar da rasa wa'annan abubuwa. Yanzu in kana son kaiwa, sai ka yi tahiya mai nisa.
Gaskiya ne.
In kana son ainihin kaɗe, sai ka yi tahiya, ba irin su wajen lamba treta, sai ka yi tahiya mai nisa. Alhali muna da test, muna da buƙata da wayan ga abubuwa, amma babu su.
Ko don lahiyar jikinmu da sauransu.
Yawwa, to sannan kuma mun yi magana kamar magunguna ko? Da yawan wayan ga itatuwa suna amfani wajen samar da magunguna da muke amfani da su yau da kullum. Irin maganin ɗan kanoma, maganin malaria, maganin tsutsar ciki, maganin kila yoyon hitsari ko wani irin wanda ba su iya riƙe hitsari.
Gaskiya ne.
Misali gwadda, kunnuwan gwadda in ka zo ka wanke shi da gishiri, kamar yadda wani shehu malami ke bayani, za su magance ma irin yawan hitsarin da mutane ke ya zama ba su controlling hitsari.
Gaskiya ne.
So wannan na biyu kenan. Akwai ma'auni na uku. Shine daidaituwar kuɗin shiga ga 'yan ƙasa. Wannan ya shafi gwamnati. Menene gwamnati ke yi a ɓangaren dasa da kuma kula da itace wanda za su iya samar da kuɗin shiga? Wannan kuɗin shiga zai shafi duka al'umma. Wannan idan mun lura, an aiwatar da wannan dashen itace tun daga 1987 har zuwa 1996 a arewacin Najeriya.
Eh, haka.
Wannan jihohi da 11 suke, sun komo 19. Wannan jihohi sun ci gajiyar wannan tsari da an ka fito da shi na dashe-dashen itace a wuraren da aka ganin cewa akwai barazana shigowa hamada.
Kwarai da gaske.
Nan aka yi wannan tsari, aka ci gaba da dashen itace zuwa tsawon wannan lokaci da na ambata. To amma matsalan shine yanzu ana nan itacen nan da an ka kafa, inda an ka kafa su, ana nan ana ta sare su ɗaya bayan ɗaya.
Ana nan.
Kila in ba a hattara ba, za a cimma lokacin da an rasa su. To wannan dai hanya ce ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, shine gwamnati ta yi wani huɓasa na ganin cewa ta reni kuma ta dasa kuma ta kula da itacen nan har su kai lokacin da al'umma za ta yi amfani da su. Wannan na daga cikin hanyoyin da ake auna ci gaban al'umma daura da abin da ya shafi yin amfani da abubuwan bunƙasa amin albarkatun itace.
Kwarai da gaske. Masha Allah.
Akwai wani abu da ake ce ma level of consumption. Goods and services, abubuwan da aka samuwa daga gandun daji da kuma amfanin shi kan shi itace ga ƙasa. Kila rage zaizayar ƙasa, magance climate global warming ko ɗumamar yanayi.
Wato abin Eh, ɗumamar yanayi.
Ice a halittar shi yana da amfani na kariya ga 'yan adam na abin da ya shafi ɗumamar yanayi.
Domin akwai sinadarin carbon dioxide da ke cikin iska wanda yake in ba a yi magance shi ba, zai shiga cikin sararin samaniya ya ci wannan blanket ɗin Da ke kariya, ke inuwa ga, amin, ke kariya ga mutane.
Ya yi ɓanna. Ya sa ɗan adam cikin haɗari.
To zai sa ɗan adam cikin haɗari. To idan an akwai itace a wuri, za su tsotsa wannan sinadari na carbon dioxide, su yi amfani da shi wurin yin abincinsu, sai su samu da shi. To shine wannan ake cewa carbon sink.
A zan so cikin kalma ɗaya biyu, wato shawararka ga gwamnatocin arewacin Najeriya.
Na'am. A kamar yadda muke da wani babban misali ga ƙasar Sudan. Ko?
Na'am.
Sudan kashi fiye da 70 na tattalin arzikinta ya dogara akan iccen ƙaro.
Kashi fiye da 70.
Fiye da 70 na tattalin arzikin Sudan ya dogara ne akan noma da samar da iccen ƙaro.
Ƙaro.
To kamar yadda mu muke da hetur a nan, su abin dogaransu shine wannan iccen ƙaro.
Ƙaro, gaskiya ne.
Ashe ko ba ƙaramin al'amari ba ne.
Gaskiya ne.
Ina ma a ce gwamnatocinmu za su ɗauki wannan misali na Sudan, su jawo wannan arziki, su shigo da shi nan ƙasa tamu, kowa ya yalwata.
Na arewacin Najeriya. Tun da yanayinmu zai iya waɗannan abubuwa.
Yanayinmu daidai yake da yanayin Sudan.
Gaskiya.
Babu dalilin da zai sa a ce an yi gwada wannan bai yi ba, mutukan an samu iri mai kyau. Don matsalar da muka fuskanta can baya, rashin samun iri ingantacce wanda ke hidda gom. So abin da nake ba da shawara a nan shine a gwamnatocinmu na arewa, ba wai ba su aikin komi ba, a'a, dole ne mu yaba ma ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa an kula da muhalli.
Gaskiya ne.
To amma gaskiya abin da aka yi bai isa ba.
To masha Allah.
Ya kamata a tashi tsaye a gan cewa an samar da itacen nan, an dasa su ko'ina domin kariya ga ainihin muhallinmu da kuma bunƙasa tattalin arzikinmu na arewa.
To masha Allah, masu kallo da saurare, kamar yadda kuka lura, yau dai mun tattauna ne akan muhimmancin itace ga tattalin arzikin arewacin Najeriya, inda kuma muka yi kitibis kuma muka tattauna tare da Professor Abubakar Bello Gwaram, wanda ya kasance malami a sashen nazarin gandun daji da muhalli na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Professor, muna godiya bisa ga damar da Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Altine Basakwace, kamar da kuka sani, ni ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar